Gwamna ya yi abun da a daidai ya in ka diba CV nta, ai ka diba CV nta, CV nta ya nuna cewa mace ce wadda za ta taimaki jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara. Duk abun da ta ayyana cikin kundin tarihinta, wallahi tallahi mai daraja gwamna shi ya amfani da shi ya ɗauko ta ya bata wannan wurin. Domin kai daga ji gaban ku ne aka yi tantance wannan, daga ji ka san cewa wannan matar ta san shige da hici na yadda za a tattara ma jihar kuɗi. Don haka muna
Nura Sani Abdullahi, sarkin samarin Tsafe.
Na'am.
A kai ne dan gwagwarmaya, ko in ce kana daga cikin gwagwarmayar siyasa ƙaramar hukumar mulkin Tsafe.
Gaskiya ne.
Kuma na hannun dama dan majalisar dokoki mai wakiltar Tsafe ta Gabas.
Gaskiya ne.
Kuma shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar A yau ne majalisar dokoki ta gayyato wadda mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Dauda Lawal ya ayyana a matsayin wadda za ta jagoranci hukumar tare kuɗaɗen shiga ta jihar Zamfara. Duk da yake akwai wasu ƙungiyoyi na al'umma da ke ta cece kuce cewa ba 'yan jiha ba ce. Ko me za ka ce dangance da wannan?
To alhamdulillah, kamar yadda kai ma wannan tambayar ba zan fare na so waɗanda suke kalubalantar wannan kuduri su ba da dalilinsu. Domin duk abin da za ka kawo matsayinka na ɗan boko yana da kyau ka kawo shi da hujja. Ka ce wance ba ɗan jiha ba ce. Ya ake yi mutum ya zama ɗan jiha? Ya ake yi mutum ya zama mallakin wuri? Sai ka bincika. Doka ta Najeriya, duk wani constitution da za ka kawo, dokar Najeriya ita ce gaba ɗaya. Dokar Najeriya ta ce kana iya zama ɗan ƙasa in aka haihe ka, kana iya zama ɗan ƙasa in ka yi rijista, kana iya zama ɗan ƙasa idan ka zo matsayin wanda ko mace wadda ta zo matsayin wanda ake aure. To mun yadda ita wannan matar 'yar ƙasa ce, 'yar jihar Zamfara ce, ba an auro ta kuma ta haihu, ta haihe ɗaya, tana da hadda jikoki a wannan jiha. To babu dalilin da zai sa ka ce ba 'yar jiha ba ce don ni baka yadda kai a tantance ta ba. Idan kana ansa sunan ka ɗan gwagwarmaya, to kakka yadda wani ya amfani da kai. Abin da muka ɗauka shine mai daraja gwamna duk abin da zai yi alƙawali cewa ba zai ci amanar mutanen jihar Zamfara ba. To kuma ina da yaƙini, muna da tabbaci har gobe da jibi mai daraja gwamna yana kan wannan bagiran na ba zai ci amanar mutanen jihar Zamfara ba. Ya zaƙulo wannan matan ne dan ya san za ta iya. Ya zaƙulo wannan matan ne duba da yanda wasu suka yi amfani da wata dama suka kashe wannan wurin. To don haka aka bata wurin don ta raya shi. To kuma idan su 'yan gwagwarmaya ne, don mi waccan gwamnatin ta baya ta ɗauko wata 'yar Imo, 'yar jihar Imo, ta ɗauko ta ta yi mata SA a wannan jiha kuma ba su yi magana ba, kuma suka aka ba ta damar da ta yi damar da ɗan jiha ma yake da ita a wannan jiha? Don mi ba su yi magana ba a wancan lokacin sai wannan lokacin? To kar su yadda mu sanya su cikin mutanen da muke kallon mutanen da ake amfani da su don cin wata manufa ta
Honorable, da kace emo, wannan ba zargi ba ne ba?
Babu magana zargi, kowa san wannan. Duk wanda ya san waccan sarauniyar menene, har sarauta ba aka bata na jiha don ni don a inganta ta abu da wannan jiha. Amma ga wancan lokacin mu muna cikin yan gwagwarmayar da suka kalubalanci bata wannan mukamin. Me suka faɗa muna? Suka buɗe baki suka ce ai mata ce an auro ta a wannan jiha, da haka ta zama yan jiha. To mun yadda wanda ya auro ta ya kawo ta a wannan jihar, hatta da yaranta da kabilarta duk ba mu amfani da shi ba a wancan lokacin, ba mu kalubalance ta da su ba, saboda an ce muna auro ta akai tana zaman aure ne a wannan jihar. To don me yanzu suke kalubalantar wadda aka auro a wannan jihar, kuma wanda ya auro ta sananne ne a wannan jihar? In ka ji an ce Ahmad Baba Gusau, duk kowa babu wanda zai ce bai san shi ba a wannan jiha. To don me za a kalubalanci matar da muka san cewa to ƴan ma ka tsana ce to kuma an auro ta, ta daɗe shekarar ta kusan 30 da wani abu, yadda 40 ma tana aure a wannan jihar, ga ɗiyanta, ga jikokinta, ga kowa nata a wannan jiha, kuma ka kalubalance ta ka ce ba jiha wuce? To in ka kalubalance ta, ka kawo muna dokokin da suka tabbatar da mutum ya zama ɗan jiha, sai mu yi bincike mu gano da dokokin da suka tabbatar da mutum matsayin shi na ɗan jiha wanda dokar Najeriya ta bamu, da kai kalubalancin da kake yi, wanda za mu ɗauka. In muka bi sai mu gano cewa duk abin da suke yi caci haɗu ne, kwamarora ne na kansu, amma muna so su tabbatar muna da su kwamarora ne. Mu mun yarda da ƙudurorin da mai girma gwamna ya zo da su. Duk abin da mai girma gwamna ya zo da shi, wallahi tun da ya rantsuwa ya ce ba zai ci amanar Zamfara ba, wallahi mun yarda da abin da zai zo da shi wanda zai taimaki jihar Zamfara ne.
Wato a wannan abu da shi wannan ita Allah da shi mai daraja gwamna ayyana sunanta wadda za ta jagoranci wannan majalisa, kuma har yau majalisa ta zo ta tantance ta. Ana ka haujin kana ganin mai daraja gwamna ya abu ne bisa doka, bisa tsari?
Mai daraja gwamna ya yi abun da a daidai ya in ka diba CV nta, ai ka diba CV nta, CV nta ya nuna cewa mace ce wadda za ta taimaki jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara. Duk abin da ta ayyana cikin kundin tarihinta, wallahi tallahi mai daraja gwamna shi ya amfani da shi ya ɗauko ta ya bata wannan wurin. Domin kai daga ji Gaban ku dai aka yi tantance wannan. Daga ji ka san cewa wannan matar ta san shige da hici na yadda za a tattara ma jiha kuɗi. Don haka mu muna goyon bayanta, kuma muna mata fata alheri, muna mata roƙon Allah ya sa zuwanta ya sa jihar Zamfara ta kowace jiha tattara rabanu a wannan shekara. Mun gode ƙwarai.